Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, masu sauraro daga wannan tasha ta mai suna Komai da Ruwanka MMY. Yau kuma insha Allah a cikin wannan shiri namu za mu kawo muku bayani ne akan fa'ida da kuma illolin cin tsire da balangu. A sakamakon wani bincike da ainihin aka gudanar ya nuna yawan cin tsire da balangu na kawo manyan cututtuka. Sabon binciken na masana ya ƙara tabbatar da illolin cin jan nama. Sinadarin ƙarfe na iron da jini ke buƙata shi ake samu a ɗaya daga cikin amfanin cin jan nama, wato na dabbobi kenan. An shafe shekaru aƙalla 17 ana binciken, sannan kuma an bi diddigin waɗanda ake binciken da rayuwarsu don sanin me suke ci a lokutan abinci. An kuma sami bayanai da ke nuna cewa duka irin su wato duka irin su ƙiba da kansa, hawan jini suna kama masu cin balangu da ainihin kuma kashi 1/4, kuma sun fi saurin mutuwa fiye da waɗanda ba su cin jan naman. Sabon binciken ya nuna yawan cin tsire da balangu na kawo manyan cututtuka. Masu cin nama kamar na kifi da kaji, wato farin nama, sun fi samun 'yar tazara da tsawon rayuwa, musamman in sun haɗa da atisaye da cin kayan 'ya'yan, wato kayan itatuwa da kuma ainihin kayan marmari. Masana dai sun gano cewa sinadarin iron da ke cikin jini shine a jikin mutum, shi kuma yake sa buƙatar cin jan nama. Shi kuma ba safai ake samunsa daga itatuwa ba. Shi yasa dole ana buƙatar nama amma ba da yawa ba. Tirka shi. To masu sauraro, kun ji fa wani sabon al'amari. To amma ba mamaki a dafa kaza a yar. Komai dai me gyara kayanka baya zamowa sauke mu raba, sai dai mu kula sosai da irin naman da ya kamata mu riƙa ci da kuma adadinsa don kaucewa kamuwa da cututtukan da aka ce ana iya kamuwa da su sakamakon cin jan nama. To wannan shiri namu a nan ya zo ƙarshe a taƙaice dangane da ainihin illolin da za su iya samun masu cin tsire da balangu da kuma fa'idar da za a iya samu. Wasu ku huta lafiya, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryen na gaba. Mun gode.